Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi, muna gode ma Allah, muna gode ma Allah da ya kama wannan lokaci, shekara ta 2024, a cikin watan Ogas, yau Juma'a 23 gare shi. Sunana Muhammadu Bello Turji, na fito al'ummar duniya, ina maku barka da wanga lokaci da muke ciki. Insha Allahu al'amura na ta gudana ɗaya, wasu su yi masu daɗi, wasu su yi masu zafi. Alhamdulillahi, muna gode ma Allah. Mai girma Sarkin Gobir, Allah ka ji kan musulmi, ka ji kan duk wanda ya riga mu. Amma insha Allahu, ‘yan uwana musulmi, muna tabbatar maku kashe shugabanni ba wani abu bane mai hikima, amma duk shugaban da ya biɗi a kashe shi, insha Allahu zai samu hakan ga. Saboda duk shugaban da ku dai matsayinku yanzu, duk abin da Bello Turji zai faɗa sai a ce adawa ce, ta ɗan ta'adda ne, miye miye. Amma duk wanda a wannan ƙasa tamu ya san abin da harkoki ke tafiya, ya san saboda Allah ƙasa ba ta zaune lafiya. Kuma ya sani, ya ƙara ya sani, sai dai ya ƙiya. Shugabanninmu akwai masu sa hannu daga talakawa har zuwa shugabanninmu, kuma na daɗe ina faɗan wannan abun, a zo a bari ƙasa ta zauna lafiya, amma bisa iyawa ta Allah dai har yanzu ba a cimma lokaci ba. A saboda haka nake tunatar da ku ‘yan uwana musulmi na faɗin duniya baki ɗaya, ku ba umfani da mutuwar Sarkin Gobir, ku yi umfani da musulmin da aka kashe wannan ƙasa, babba da yaro duka jininsu na musulmai ne aka kashe. Ku bar umfani da wannan da ta faru ta ƙare. Ku yi umfani da abun da za a kashewa nan gaba, a kashe mu kashe, kaga kuma wannan abu abu bane wanda ba mai kyau bane. Yanzu akwai wasu mutane da gwamnatin Sokoto ta ɗauko ta kawo a ƙaramar hukumar mulkin Sabon Birni da Isa. Yanzu tunda ana magana an kashe Sarkin Gobir, ‘yan ta'adda sun kashe shi, arɗawan da ya naɗa shi Sarkin Gobir gaban shi aka kashe su sama da arɗo 11. Akwai inda aka dafa su da ruwa, akwai huɗan da aka yanka da wuƙa. Kuma zan kawo bidiyo ƙarƙashin na Sarkin Gobir. Me yasa matsayi ne lokacin da yana yana hakimi bai fito ya ce abin da aka wa huɗannan Fulanin dattawa na tare da shi ba gaskiya ba ne? Yanzu ka dubi ƙaramar hukumar mulkin Sabon Birni, in ka hau daga Maiduguri za ka wuce, in dai kai ba Fulatani ne, sai an yanke ka. To wannan kuma don an kashe wani sarki aka ta tacce tacce, ai ƙasa ta saba a kashe mutane dama. In sun yi niyya sarakuna su gyara ƙasa a bar kashe talaka, wanda suke renawa su ce sun yi ƙarami, bai da ilimi, bai iya rubuta sunan shi ba, amma ya iya so bindiga kuma ya iya halbe mutane. Saboda hakan ga kai da ka iya rubuta.